Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga kaga, dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yawan tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma Turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala. Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwan muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Me waje?
Allah ya taimaki Umma.
Mai soran baki.
Allah ya taimaki Umma.
Sai Luba.
Na'am Umma.
Kun san me yasa na tara ku?
A'a, sai kin faɗa.
Abin da yasa na kira ku. Ke me waje?
Allah ya taimaki Umma, ina sauraron ki.
Ina son ki buɗe min a fili, ki baje min a faifai. Maganar da kuka zauna kuka yi da ke da mai soran baki, wacce kika zo kika gaya min, kuma ke da bakinki kika nemi alfarmata cewa in haɗa ki da mai soran bakin nan za ku faɗi gaskiya al'amarin. Menene gaskiyan magana?
Allah ya taimaki Umma, maganan nan dai to ai an yi ta a baya, na gaya miki.
Kika gaya min me?
Duk dai magana akan Yarima ce, Allah ya taimaki Umma.
Me na ce miki, sharri zaki mun?
To ai ba wani abu bane ba dai.
Kun ga ba na son inda inda ku fito ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ga mahaifiyar yaron nan tana ji tana zaune. Dukkan abin da kuka kumbiya kumbiyan da kuka yi ina so a baje shi a nan.
Amma gani ne da ba a tashi ana tashin tashinan nan ba da sai a bar abin dai a ɓoye.
Yau so nake sai an kawo ƙarshen munafurce munafurcen da ake a gidan nan. Me waje?
Allah ya taimaki Umma.
Ina jin ki, ci gaba.
To magana ne dai akan Yarima. Ana ɗan tintintini akan cewa wannan Yarima ba Yarima ne asalin Yarima na gidan nan ba.
Wa yake faɗan wannan ɗin?
Mai soran baƙi ce.
A'a, sai kin gama zancen. Sai in ji in ni ɗin ce kake yaɓa min.
Yaya mi maganan nan da ke ki ringa nema ki gaya min magana gashi gashi, kuma duk ba a maganar tamu bane kike gaya min cewa kin san duk waɗanda suka yi ƙulla ƙulla wajen rasuwar mai martaba.
To ya isa haka mai waje, mai soran baƙi.
Na'am.
Na dawo gare ki. Ki gaya min gaskiya al'amarin. Me kuka zauna kuka kukulla ke da mai waje? Ku ne fa manya a gidan nan. Amma kuma a ce duk wani gusuri tsoma da duk wani munafurci daga katara ku take fitowa? A ina kika samu labarin Yariman ba shi bane? Waye ya gaya miki?
To Allah ya taimaki Umma. Ai duk wannan al'amari da yake faruwa ba wai ni na faɗa da bakina ba, ba ni na shirya shi ba. Hakan ce ta faru, duk mun sani.
A ina ta faru?
Mun san duk abin da ya faru a cikin gidan nan. Shi Yariman ba an yi gutsuri tsoma cewa ba ɗan gidan nan bane ba, ko ba hakan ce ta faru ba.
Mai soran baki, kin san a gaban wa kike kuwa? Kin san da wa kike magana kuwa?
Allah ya huci zuciyarki.
Kin san da wa kike magana kuwa?
Umma, Allah ya taimaki. Allah ya huci zuciyarki.
Allah ya taimaki uwar soro. Amma wannan zance ko zancen rasuwar mai martaba ai ƙulla ƙulla aka yi, ba mutuwar Allah da Annabi ba.
Mai soran baki, kina ji na ko?
Ina jin ki.
Ina so ki dawo da hankalinki tsam.
Kina gabana ne. Me hujjarki na cewa ɗawisun na birnin Dala ba shine Yarima ba?
Allah ya taimaki uwar soro. Ai wannan zance haka yake. Ko ke Sailuba?
Na'am.
An kira Yarima an buɗe mazaunansa an ga hatimin nan ko ba a gan shi ba?
A'a, ba a yi ba.
To kin gani Umma, ga zancen dai inda yake tunda ba a tabbatar ba.
Ke mai soran baki, ba na son maganar banza, ba na son ki kawo mana shakku da maganganu da ba su da tushe a cikin gidan nan. Kina ganin yaro kamar shi ɗaya da mahaifin shi, ko ke Sailuba baki ga kamar shi da yaron nan ba?
Na gani Umma wallahi.
To kuma ta har mai soran baki ta rinka sako miki irin wannan maganganu, kina ji ki yi shiru?
Allah ya taimaki Umma. Tuba nake yi, amma ina ganin maganganun mai sauran baƙi abin dubawa ne. Duk abin da ya kamata a yi a caja mazaunan yaron nan a gani hatimin nan ma kowa ya huta da wannan rikita-rikita.
Ke da Allah gafara can, ba na son maganar banza fa. To wai waye zai buɗe mazaunan yaron nan ne da kuke ta maganar mazaunai? Yaron baligi? To ko mahaifiyarsa yanzu ya wuce ta je ta ce za ta buɗe mazaunan shi ta gani. Yaron da ake shirin a yi mishi aure za a ɗaura shi a karagar sarkin birnin Dala? Shine za ku kawo min wannan maganar banza da ke da mai sauran baki?
Allah ya taimaki ɗan gilashin Dala.
Wanzan an ƙara so
Ina ganin ɗan madafi.
Na'am.
An ce wai kana kira. Akwai abin ma da na manta sai na ce a taho min da shi. Ai sai da aka kawo min ƙofar gida. Shine sai ai na zai sallama.
Allah sarki wanzan.
Allah ya taimake ka, ai irin wannan aski na na attajirai. Ai dole sai an nutsu. Yawa ɗan sun kuyi da kan ne.
Yawwa.
Dan sha ruwa to masha Allah yawa.
Yawa wanzan.
Masha Allah yawa kai alhamdulillah.
Amma dai komai lafiya wanzan ko?
To kamar da na dai gaya maka, Allah ya taimake ka. Nan wannan wai farfajiyar taka da yawa kowa ko ne?
A ba mutane, ni kaɗai ne, ba ni da wani hayaniya.
Masha Allah.
Gaskiya.
Ai Allah ya taimake ka. Ina so dan ai ba dai guduma ba, ina son dan gutsa maka.
Eh.
Ina ɗan maji.
Amma dai ai ba sa nan.
Na to bara dan tsaye da askin ko kuma.
Eh to tsaya mu ji me ya faru.
Yawa to gudun ai ɗan maji ya dawo garin nan.
Dan majan ya dawo?
Eh, ai ina gida kamar inda ka sa dan madafi ya kira na.
Na'am.
Sai na ji sallama. Sai aka ce wai ana kira na.
To.
Na ce ina ne? Kawai na ga an shiga da ni, na ce nan ba hanyar inda barga dan maja take ba? Ya ce ai yana baya. Ni je na tarar da mutum malam su ma dubu dubu haka, ai ban gane shi ba. Ai ka san abin da suka kyakkyara a birnin Dalan nan ba su a shuka abu mai alheri ba.
Ba su shuka ba, ba su yi ba.
Yanzu ka san ina dan marigayi.
Na ji.
Allah ya taimake ka.
Yarima.
Yarima.
Eh.
Ai Yarima ai sun ɗauka ai ya mutu.
Na san bai mutu ba.
Ka. Allah ya taimake ka. Ai ka san dole irin wannan maganganun a ringa sanar da ku abin da yake faruwa.
Gaskiya, gaskiya.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Saboda abu bai faru ba, in sai a zo abu ya faru ba ku sani ba, sai a ce ai da sanin ku ko waye kaza kaza kaza. Mu kuma yan silallan da kuke ba mu ai ba za mu so a bata ku ba.
A'a ba zai yiwu ba.
Allah ya taimake ka.
Wai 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 dan maje ya dawo.
Dan maje Ai ni ne nan askin ma cewa ba za a yi ma ba.
To Allah ya raba lafiya. Eh.
Kakka ga irin kore da mu. In muka juya kuma ɗaya ɓangaren. Ina Yarima. Ai ka san Yarima ana nan ana ta tunanin Allah ya sa sai lokaci ya girma.
Na ji. Na ji.
Ya kai lokacin da za a buga tambura.
Abin da muke shiri kenan.
Allah ya taimake ka.
Shirye-shiryen da muke rama halacci da halacci.
Ai ina so ai kujeran nan ta gidan mu ɗin nan ta sarkin
A za mu sa ai ma in dai ka bi yadda muke so.
To Allah ya taimake ka.
A wanzan, a wanzan, bi ni a hankali da Allah wanzan kuma.
Subhanallah. Wayyo Allah. Kai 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 kai.
La ilaha illallah. Yo aka kwashe mun fata.
Ai, wayyo Allah.
Ya nake ganin jini jini wanzan?
A ba jini.
A'a wanzan, kana zancen zaka zama sarki kana kyashe kana kwashe mana kai, kana yashe mana kai. Kayya kayya kayya. Miƙo mun wannan kayya kayya kai wanzan.
Garin magani da ita.
Ai ba zai yiwu ba kai ma banda abin ka wanzan.
Ai sarakunan nan wa yake taɓa su?
To.
Shayi beli wannan duk ba ni nake cirewa ba.
Gaskiya ne wanzan.
Ka gani? To Allah ya taimake ka abin da nake so A'a to tuba nake, ai wannan tsotsi ne.
Ni ma ai gashi ka sha min kai. Ai ka sha min
Ai hira ce ai hira ce ta hira. Allah ya taimake.
Ga tuba nake yi.
Yanzu ya ake ciki, wanzan?
Yanzu abin da nake so ai an riga an gama askin.
Na'am.
Kawai dai abin da nake taimakawa da Allah kada a ce maganar nan daga baki na ta fito.
A ba za mu faɗa ba.
Wallahi hauni wallahi aka ji hauni zai hau kai.
Ai mu da A ba abin da zai faru wanzan. Ai mu ba yadda za a kawo mana labari mu ci wane ne, sai dai in ƙarya kai mana kuma wanzan sai mu ci wane
Ai muna faɗa sai dai mu faɗa ba daidai ba. Allah ya taimake ka.
To, wanzan,
Allah ya taimake ka. Sulallan nan, sulallan nan. Ce masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki, Allah buɗa, Allah sa a gama lafiya. Ai masha kai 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 masha Allah. Irin wannan sulalla haka duk nawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Komai wanzan.
Allah ya taimake ka.
Yawwa, in an jima a turo a karaɓi ɗan abin masarufi da muka zo da shi sai a kai wa yara.
To. To godiya nake.
Yawwa, wanzan.
Duk da dai Lele ai ta yi aure amma wata magare ba an fara wa da ita ba.
A haba dai.
Allah, ai sai na dawo karo na biyu. Allah ya Amin, na baka lafiya.
To Allah ya tsare wanzan. Muna godiya wanzan.
Allah ya ƙara arziki.
Amin wanzan.
Subhanallah, har zubewa ma suke.
A to wanzan, Allah ya
Na gode, na gode. Masha Allah, na baka lafiya. Godiya nake.
Uncle. Uncle, ina kwana?
Lafiya.
Gida kuna da lafiya?
Lafiya lau, ya na ganka haka a nitse yau? An zama mutanen ƙwarai. Allah sa dai ba umbire karin ba.
Ai na canja un. I am a changed person yanzu.
A haka muke so, ai shine addu'ar mu kullum, yaran mu su zama a nitse kuma a zama addu'an da muke kaga Allah ya karɓa.
Dama akwai ɗan maganar da na zo mu yi.
To sun ina sauraron ka.
Akwai Cucu. So we have been in relationship for long. Kuma yanzu maganan har ya kai we are about to get married.
Aure ne ya taso kenan, shine ka lallabo ka ne za ku zo ka same ni kenan. Ba ma bubun ba.
Eh, abin da ya faru da na tura friends ɗina su Dizzy da su Babs, sun je sun wakilce ni haka, sun yi magana da ina jin ko siblings ɗin baban Cucin ne haka.
Yanzu abokanan naka ne za su je su nema ma aure ma.
Mun yi magana da mama da su momi, suka ce wai sai dai ni in zo in faɗa maka da kaina.
Subhanallah. To yanzu sai da abokananka suka je suka kasa, lalacewa ta kai bayan da za shi ne ka dawo kaina. To ni ne yanzu.
Kula ya haƙuri.
Yanzu ita mamar ce ta je ka zo ka same ni, maimako ni da ita mu zauna mu tattauna mu fahimci juna, shine za a ce kai ka zo ka gaya mu ko kai ne ka turo kanka.
To na ce wa mama ta faɗa maka da kanta and ta ƙi, ta ce dole sai dai in zo da kaina in faɗa maka. Ka san they have not been supporting me in all of this. I don't know why. Uncle, you can see, as you can see, I am a changed person.
Ƙarya kake, baka canza ba, yanzu ma ba a daidai kake ba.
Wallahi uncle, I am a changed person. Na canja komai yanzu, na daina komai.
To Allah ya shirya. Ka je, zan je gidan. In ya kamata mu je mu same su, ni da mama za mu yi magana, in kuma zancen ka ne ma to za mu gane.
To shikenan uncle, thank you.
A'a, ranka ya daɗe, Allah shi taimake ka.
To, Malam Ma'azzamu, muna lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Daga ina haka, mai girma Matawalle?
To, Malam Ma'azzamu, ka san ai mu 'yan kasuwa ne. Mun shafe kusan mako 3 ma ba ma birnin Dala.
To.
Mun je ƙasar Wudil ne inda muke gudanar da fataucin mu haka da kula da gonakinmu.
To.
To, mun je gidan gona, mun kuma siyo shanu da muke ba da sadaka. To shine dai yanzu muka ce bari mu shigowa asubanci mu duro birnin Dala.
Barka da zuwa ranka ya daɗe, an dawo lafiya?
Lafiya lau Malam Ma'azzamu, lafiya lau, ya iyalin naku?
To, alhamdulillah.
Ya gonar taku?
To, ga gona nan sai godiya.
Kuma na ga gonakin duk sun yi koraye, ga su nan duk abu ya fara fitowa.
Wallahi Allah ranka ya daɗe.
To, Malam Ma'azzamu, me yake faruwa a birnin Dala bacin tafiyan mu?
To, ranka ya daɗe, komai ma ya faru.
Malam Ma'azzamu, ni ma ka ga ban je mun sauke siddi ba. Yanzu mu za mu ƙarasa gida, kai kuma ka ci gaba da kula da gonarka.
Idan mun huta gefen magariba za mu neme ka.
To ranka ya daɗe.
Eh, za mu neme ka.
To Allah ya sauke ku lafiya.
Tarƙashi.
Su waye a nan?
Ranka ya daɗe, Mero ce.
Mero kuma?
Eh, ranka ya daɗe.
To, sannu da zuwa. Kuma Mero, wataran sai ki afko kawai, wataran kuma ki tsaya ki ta gyaran murya.
Ranka ya daɗe kenan. Ai dole sai yanzu ana yin gyaran murya saboda kar a shigo a ringa ganin ku a cikin wani yanayin da bai dace ba, shi yasa kaga yanzu sai gyaran murya nake yi.
To dakata, dakata Mero, dakata. Ai wannan batun naki kullum na saba da jinsa. Shigo, shigo, me ya faru?
In dambu ne daman.
Yau Mero, yau dambu kuka yi a gida?
Dambu aka yi a cikin gidan, ranka ya daɗe.
To gaskiya wanda da ke kawo min daman kuwa kin san ina son dambu.
Ai shi yasa ana sauke shi daga kan tukunyar na ce a zuba maka da ɗan zafin sa.
To na gode gashi nan na ga.
Gashi ya su alayyahu su Kaji sai ƙanshi yake yi, ranka ya daɗe.
Na ga ya ji zogale.
Kuma da yake ka san abin ka na mai lalura, shi yasa na ce a fi kawo maka wajen zogale zogalen.
Mero, lalura kuma? Wace iriyar lalura?
Inna lillahi wa inna, ranka ya daɗe, yanzu aka ce za a dawo baya, ai wallahi ba a so a dawo baya akan wannan lalurar taka ba.
Ai daman kin san abin da ya wuce ya riga da ya wuce. Yanzu ba a buƙatar a dawo baya.
Haka ne gaskiya kan. Ranka ya daɗe, na barka lafiya. Na barka lafiya.
Zo, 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 daman ina son magana da ke Mero.
Allah isa ba wani abin na yi ba, ranka ya daɗe.
Dama ina so in sa a kirawo ki. Kin ga yanzu gashi Allah ma ya kawo ki.
Allah ya baka nasara. Ina sauraron ka. Ranka ya daɗe, me ya faru?
Daman magana nake so mu yi da ke domin Allah, wacce za ta zama magana ce daga zuciyarki sai tawa sai Allah.
Ranka ya daɗe, ai na ce zancen zuciya ai na masoya ne. Yanzu ai sai a saka kai rauni, ranka ya daɗe.
Mero, ya haka kuma?
Shikenan ranka ya daɗe, ina sauraron ka, ranka shi daɗe.
Wai Mero, menene yake faruwa a gidan nan? Na ga gaba ɗaya gidan ya canza kamanni. Menene yake faruwa?
Ranka ya daɗe, ai na ce dan baka san gidan sarauta ba ne, yanzu ka tashi.
To wanne gidan sarauta, Mero, wanne gidan sarauta?
Ai abin da ake Ranka ya daɗe, ka bar wannan zancen.
Abu A'a Mero, ki gaya mun in wani abu ne Mero, gaya mun me ya faru.
Babu abin da yake faruwa, kawai cece ku cece ta gidan nan.
Amma sai in sai in ga kowa kamar a damuwa, sannan kuma duk inda na yi sai in ga an yi ayari kamar ana kallo na Mero. Wai me yake faruwa a gidan nan ne?
Ai ranka ya daɗe, ba komai, da yake ka san an ce za a naɗa ka sarauta, ai ka san dole a ringa nuna ka ɗan sarki jikan sarki ko? Ai dole ya zama ana nuna ka.
Idan an ce za a naɗa ni sarauta Mero, kuma kawai sai ki ga komai da kowa hankalinsa gaba ɗaya ya yo kaina. Inda wani abun dai Mero ki sanar da ni.
Babu komai, ba abin da yake faruwa, insha Allah sai dai alkhairi, ranka ya daɗe.
To Allah ya sa haka. Kuma daman cewa ne da ke kaɗai za mu yi zancen nan. Tunda mun fi kusanci da ke.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma tunda kin ce ba komai, shikenan, Ubangiji Allah ya rufe asiri.
Amin summa amin. Na barka lafiya, ranka ya daɗe.
To.
Kamar na ɗan, ranka ya daɗe.
Mero, wani abu ne?
Bari dai kawai in na dawo ma yi maganar. Bara in je, ana jira na ne, ranka ya daɗe.
To Shikenan Mero, shikenan. Kai, wannan irin masifa ce wannan? Wannan me yake faruwa? Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Duk yanda aka yi akwai abin da yake faruwa a gidan nan.
Allah shi taimaki Ciroma. Allah ya ƙara ma lafiya.
Hoɗɗa.
Na ji kira, da fatan lafiya.
Mu dai kamata a fara mana barka da zuwa, kuma sai a ce an ji kira kawai an zuwa an sa magana.
To Allah ya
Haka kawai abu zai tafi.
Allah ya taimake ka, kira ai ka san cikin biyu ɗaya, ko ka yi laifi ko kuma wani ƙaruwa ce.
Mu muna kasa ne mu siyar?
Ina, sai dai iko da
To, abin da muka gada da masarauta mai albarka.
Wannan haka yake.
Mai gilashi, dalilin gayyato ku da muka ce a yi mana ku zo, ku ne muka taho da ku tun tala tala tala.
Gaskiya ne wannan.
Muke jagorantar masarautar nan.
Allah ya ji kan sarki.
Madalla. Mun ga ƙasa ba wani canji a cikinta.
Tattalin arzikin ya karye ne? Mu ba mu ga wani sabon abu, duk wani nisa da muka yi na dogon zango da wani abu dai ba an canji.
Allah ya taimaki Ciroma, ai an ma zamanantar da shi.
An gilashi nan ba aka haife mu, a nan muka girma. Ba dai ci gaba dai a ƙasar ko?
To tun da ba nan ai sai abin da dai muka gani.
Ana gane darajar mashi. Muna ɗaya daga cikin masu ƙara farfaɗo da tattalin arzikin ko?
Wannan haka yake.
Dan gilashi, me ake nufi ne? Mun motsa, an ce muna ka cikas, an ce muna kaza, an ce muna kaza. Wai har yanzu masarautar nan babu sarki.
Eh to ai shirye-shiryen da muke sai ka kani kan gaba. Wato abin da muke so, wato yaron nan Yarima shi zai hau kujerar mahaifinsa.
Wai waye Yariman nan da ake magana ne?
Ɗan gidan sarki Kwashe mana.
Wanne daga ciki?
Wanne daga ciki? 'Ya'yan nasa suna da yawa ne?
To ai mu ba mu da labari ne.
A'a to an barka a baya. Ko kuma dai
Yarima ya sunansa, me sunansa na yanka? Wa aka samar? Me?
Ai Yarima magajin sarki.
Ya sunansa na zahiri?
Ai sunanka aka ɗora Khalil saboda kusancinka da shi.
Dawa.
Da mahaifinsa. Sai muka ce to a sa masa Khalil ya zama ɗa. Allah ya taimake ka, ka gane ai dan ɗan uwanka ne, bai kamata a dinga gani. Dama ina so in gaya maka bai kamata a dinga ganin wallanka ba, naka naka ne. In naka baka rufa masa asiri ba to ba wanda zai rufa mai asiri. In ma da wata matsalar ka zo mu zauna a magance ta, amma bai Akan yaron nan da zai zama sarki mana.
Akan wawai? Wannan ba jinin mu bane.
To kaga mu
Babu wanda zai gaya mu wannan maganar.
Ba haka Allah ya taimake.
Wai in karɓe ta. Wannan yaron da kake magana ba ɗan sarki Okasha bane.
Sarki ne, a'a jikan sarki ne, gaske mai alfarma ne. Birnin Dala, birnin jama'a da malamai, birnin masoya manzo ne, birnin hadari a ruwa, birnin sarki Okasha. Birnin Dala sun yarda da Allah ɗaya, shi ke raba ɗa da uba, shi ke sawa a ruwa cikin birnin Okasha.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.